بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجرنا من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa, wato Ubangiji ta'ala mai yanda yake shine wanda ya ɗaukaki komi da ya ɗaukaka shi, ya kaskanci komi da Allah subhanahu wata'ala kaddaci wato kaskantawar shi. Ala kulli halin, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ijra'in gudanar da komi yana ga hannunsa subhanahu wata'ala. Wanda ina karanta ma 'yan uwa masu saurare gaisuwa ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ala kulli halin, muna magana game da abin da ya shafi itikafi da wasu abubuwa da muka so su shigo. Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci lokaci ya kammala, to sai a yi haƙuri da abin da ya samu. Ina ganin wannan shine ma zama na ƙarshe in Allah ya yarda na dai wannan zama, sai dai wasu kuma abin da za su biyo baya insha Allahu. Ala kulli halin, itikafi ana shiga shi kamar wadda na ambata na wancan lokaci. Akwai kuma abubuwan da ake son mu sani. Shin mata na itikafi? An yi bayani mata na itikafi. To ya mai jinin istihada? Ƙwarai za ta je ta yi itikafi muddin ta san za ta ɗau mataki na yin kirshe irin wanda ya kamata ta yi, wanda ba za ta ɓata masallaci ba. Ta yi ƙoƙari ta yi wannan. Kuma mace idan ta je wajen itikafi, to ya kamata a ce ta samu wata khema wanda za ta shiga saboda kada ta fitini mutane. Sannan idan mace za ta je wajen itikafi fa, tsakani da Allah ba za ta je ba sai in ta samu sharuɗa biyu sun kammalu. Ƙa'ida ne mace ta zama za ta je wajen itikafi, ai sai da yardan mijinta, ko da ko su huɗu ne, sai da yardan mijinta. Haka kuma idan Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci mijin ya yarda, to fitar ta babu wata fitina ciki. In akwai fitina fa, ita ma ba za ta je ba. Kamar yaya? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yawa matan shi izini su yi itikafi. Wani lokaci da zai shiga itikafi, sai na Aisha radiyallahu anha ita ma ta shiga, sai na Hafsa ita ma ta ce za ta shiga, sai sauran matan kowace na cewa za ta shiga. Sai ya zan kenan za su yi mai yawa can wajen ibada. Sai ya ce, a albirru uridu, ai ni da'a ku nake so ba wai soyayya ba. Su kuma ya fahimci kowace na son ta kasance kusa ga mai gida, kuma ai sun kyauta. Ka'idar mace kusa ga mijinta, musamman irin matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan ya halatta ga mai itikafi matar shi ta je mai ziyara, kamar yadda matar Annabi sallallahu alaihi wa sallam Safiya ta kai mashi ziyara, amma wasu suka gan shi da ita, ya ji tsoron kada shaidan ya je ya yi musu wani abin da bai dace ba. Sun biyo sun samu matar shi ta kawo mashi ziyara sallallahu alaihi wa alihi wasallam wajen itikafi. Ya fito da ita gefe bakin masallaci, shine suka shuɗewa ce wannan annabi ne da shi da wance, annabi ne da mace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku dawo ku duba, Safiya ce, wato matata. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na faɗi wannan ne kada shaidan ya jefa muku wani abu cikin zuciyoyi? Kuma haka ake yi. Allah ya taimaka. Karanta wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam daɗi gare ta. Ka je ya kira su ya ce ku zo, matata ce, wance ce, ga ta nan, Safiya ce, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Bayan wannan, daga cikin abubuwan da ya kamata a ce an tattauna a kansu shine, shin mai haida shin za ta yi itikafi ko ba ta yi? Babu da shakka mai haida an sani ba ta tsawafi, ba ta sallah, ba ta azumi. To itikafin ha? Mai haida ba ta itikafi, sai in mun yadda da mai haida na iya zama cikin masallaci, sai in mun yadda da mai haida na iya azumi.
Kamar mu 'yan Malikiya kenan, saboda ga Malikiya ai mai haida ba ta shiga masallaci ta zauna. Ba ma ga Malikiya ɗaya ba, da mai janaba da mai haida ba su shiga cikin masallaci su zauna, sai dai in za su je ne su ɗauko wani abu daga cikin bukatocin da ke gudana. Kuma duk mutanen da ke sauraron dai malamai, ina ganin an samu irin wannan bayani insha Allah. Don haka mai haida zamanta tana itikafi ya ta'allaku ga abu biyu: shin ana itikafi babu azumi? Shin ana zama cikin masallaci? In ana yi to shikenan ana yi, in ko ba a yi to ba ta yi. Ina fatan muna tare. Zance rajihi, mai haida dai ta nisanci wannan. To wajen idi fa, ranar idi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kwadaitar da mu ranar idi, bayan an yi shiga mai kyau irin da kyawawan tufafi, to ana son kuma ɗiya mace wato ta shirya kai kowace. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam umurta sahabbai yayi cewa su hitar da matayensu da ma cikakkun budare. Mu yana yiwa ka ce ai ka gani cikin littattafan fiqihu an ce ba a san hita wato yarinya mai hasken fuska. Eh, ai su ma ba da ra'ayi sun ka faɗi ba, ai ba su faɗi da ra'ayi wato mummuna, sai dai su faɗi da kyakkyawan ra'ayi. Sai dai in wani abu ya yi karo da hadithi, dole a rinjayar da magana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na farko dai ya hisu karatu, ya girme su, shi Allah ya aiko, shi za a yi mana tambaya. Shi kasa duk lokacin da fahimtar wani ta yi karo da tashi, sai mu yi haƙuri, sai mu ba wancan, sai mu bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba don ba mu son wancan ba, ba don ba mu son mu yi girmama shi ba, a'a, saboda girmama Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fi girmama shi ƙarfi, kuma shi kanshi ya umarni da cewa a girmama annabin. To shi kenan, ai ba saɓani kenan, ashe ba mu saba mishi ba shi ma, tunda mun girmama wanda yake son a girmama fiye da yadda ake girmama shi. Allah ya taimaka mana. Bayan wannan, ya ku jama'a, mata masu jinin haida su ma ana fita da su zuwa wajen sallar idi. Idan sun je, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi bayani, mata masu jinin haida za su zauna ne bayan maza, wato bayan maza masallata, bayan mata ma masallata, amma su zo nan wajen idin su halarci idi, a yi addu'a ta musulmi tare da su. Aka je mata ya ce a yanzu mace aka ce ta je wajen idi, mutane ma ka suna ta bala'i wa mace ba ta zuwa wajen idi. Kuma ya yarda ya karantar da mata. Dan me mace ba ta zuwa wajen idi? Annabi ya ce a fishe su. Kai din me da zaka ce ba mace ba ta zuwa wajen idi? Ya kamata mutane su zanka kirki mana, su rinka kirki. Sannan muna nawa mutane zato da za ka yi, kai kuma kana karantar da mace, ko kuma kila ba ka karantar da mace, amma ai kana tsibbu su, mata na zuwa daga kai sai su, ina ake tsammanin bala'in ya faru? Don haka don Allah jama'a, mu san irin abin da muke zargi, mu san wanda ba mu zargi. Ka'ida ne mace ta zallallai ta samu kyakkyawan tsaro, ta samu kyakkyawar kula, wannan shi ake so. Amma kuma don kuma kularta ba zai sa ta ba addini ba. Ai shi zuwa idi addini ne, zuwa ganin gida da take yi, zuwa wurin barka haihuwa, zuwa wani wuri da kake bari tana zuwa, baka ga abin da zaka soka ba sai zuwan ta wajen idi. To haka kuma wajen salatu tahajjud mace na zuwa, amma shi ma sai da izinin miji, sai in ya zan ba ta fitinan mutane, sai in ya zan lallai akwai kyakkyawan tsaro cikin garin, to wannan sai a je. To kuma garuruwan musulunci alhamdulillahi, in Ramadana ya zo dama Allah ya ɗaura shaidannu, kuma zaka ga hadda shaidannun mutane ma ibada ake yi da su, ana azumi da su, kuma suna zuwa masallaci a yi sallah da su. Don haka mata su tsaya bayan su in sun tsaya. Kuma in ka ce wai mace ba za ta je ba, wai na Aisha ta ce kaza, na Aisha ta ce kaza, ta ce mana in ta ce mai gidanta ga abin da ya ce, wa za ka bi? Sannan bale ma ba jayayya take ba, ita wani hange ne ta yi, kuma hangen Annabi ya hinata sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ba wani jayayya kenan da ina ganin ba tashin hankali. Da za ka ba Aisha, Aisha na da rai, ka bi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wallahi da Aisha za ta ji daɗi. Sannan bai koyuwa Aisha ta saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai da wani abu da ta hanga, kuma hangenta bai kai hangen Annabi ba sallallahu alaihi wa sallam. Ala kulli halin dai Annabi dai shi za a gaggauta wurin bi, kuma shi za a gabatar wajen biya. Duk wasu masu wa'azi in dai na Allah ne, to za ka ji duk wa'azinsu kullum ba kansu suke kawo a wada'a ba, Annabi ne. A girmama Allah, a yi kwaikwayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wajen girmama Allah, a ibada haka nan. Don haka mata za su je wajen idi, kuma ranar idi ana son wato a je da sadakoki kenan don taimaka ma masu rauni. Ana dai son sadaka, azumi ga idi da Ramadan ana buƙata. Za a yi addu'a ta alkhairi, shi liman zai yi addu'a ta alkhairi kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mata yashhadna alkhaira wa da'awatil muslimin, za su halarci alkhairi da kuma addu'o'in da musulmai ke yi. Wannan shine. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya yi mana kyakkyawan wato Taimako a cikin wannan azumi da muke ciki, kuma ya mana kyakkyawan taimako wajen ba mu lada da kare mana ƙasashenmu. Ƙasashenmu suna da buƙatar addu'o'i na alkhairi. Dan Allah mu yawaita addu'a ta alkhairi cikin Ramadana. Masu tahajjud, limamai, don Allah ku tashi tsaye ku himmatu. In kun je wajen wato abin nan du'aul qunut ɗinku, ku sanya ƙasashe na musulunci, kuwa shugabanni addu'a ta alkhairi. Shugabanninmu idan ba a taimaka musu da addu'o'i na alkhairi ba, to mun cutar da kanmu, mun kuma cutar da ƙasarmu. Ka sani ɗan American ba zai zo ya gyara maka ƙasarka ba, ko ɗan Makka ba zai zo ya gyara maka ƙasarka ba. Su sun kai tsaye sun ka roƙi Allah da su da shugabanninsu suka ci gaba suna ta aiki. To shikenan, yana yiwa ka ce to ai American su ba su roƙon Allah. Su ma akwai masu roƙon Allah. Sannan ma in ba su roƙon Allah, sun dai san ciwon kansu ko sun tashi sun yi karatu ko sun yi gyare-gyare ko shine sai ya zama ba mu iya gyara tamu ƙasa, sai dai mu kwashi dukiyarmu mu kai can. Yana da kyau ai mu tashi tsaye, mu yi ƙoƙari mu nemi ilimin zamani. Bayan an nemi ilimin addini, sai mu haɗa guda biyu, ga addini ga ilimin zamani, sai ƙasashenmu sai su zauna lahiya. Kada ka kasance ka jawo ma ƙasarka bala'i. Da ka jawo ma ƙasarka bala'i, gwamma a ce ka yi hijira ka bar ƙasa, ya yi alkhairi. Menene amfanin ƙasa ta tanade ka, ta same ka, wato ta kula da kai ake nufi? Allah shi ya samar da komi, amma ka rasa abin da za ka wa ƙasa sai jawo fitina, a yi ta tashin hankali, a rushe gida, a rushe masallaci, a yi fitina. Wannan bai dace gare mu ba. Muna fatar Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, ya taimake addinin musulunci, ya sa mu san ciwon kanmu, mu san mutuncin iyayenmu da na shugabanninmu, sarakunai, kannai, yan uwa da sauran wato duk wanda ke da haƙƙi a kanmu. Matsaloli idan sun faru, duban su ake yi, wadda ka gyaruwa gyarawa ake yi, wadda kake ganin akwai matsala ƙarƙashin ta, yi ƙoƙari ka nesance ta, ba laihi ba ne nesanta duk inda kake ganin bala'i na iya taɓa ka. Allah maɗaukakin sarki ba mu ikon nesanta miyagu ko kuma wani abu wanda bai dace a ce mun zauna da shi ba. Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da alkhairi. Sai in ce sallah lahiya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.